A garin na wannan abubuwa suke ta faruwa. To yanzu Malam Shehu, so wace garin na ya zama garin dambe?
Allah baka yawan rai, ka ga ma kallon da yake maka, ina tunanin wannan ba mataki ka ɗauka.
To Gaskiya kai ga taitayinka. Kai ga taitayinka. In ba haka ba zan saban ma a garin nan. Zan saban ma. Kana da jin abin da ke gaya ma?
A bai ji ka ba.
Allah bai naji.
A bai ji ka ba, ka ji ba ayin da ya amsa maka. Bai ji ka ba.
To wannan shine na ƙarshe. Kan ƙara ji. Tsakanin kai da Malam Jauro, dan Allah ku tsaya ku shirya.
Ha ina na baya da aka yi ma da ka ce me kan ka ƙara ji bai daina ba, ya tayi kawai ya ban maka garin ka, mu mu zauna lafiya.
A'a, sarkin fada, ba haka za a yi ba.
Allah baka yawan
Kai Malam Shehu, in dai baka yi ga taitayinka ba, za mu sa kafa wando ɗaya da kai a nan. Kaga wannan ita ce magana ta ƙarshe. Duk abin da ya ji in bai ji ba, za mu haɗa kayan mu burka a gangare.
An gama.
Ka kiyaye.
Na ji.
Wannan shine abu na ƙarshe.
To.
Sarkin fada, kana ji?
Ina jin ka, Allah baka yawan.
Wannan shine na ƙarshe. Kan ƙara ji.
Allah sa a canja hali.
Malam Liman, ka ji laifin da wannan suka aikata.
Malam Jauro. Malam Shehu.
Malam Akaru mukalla.
Yawwa. To, ko da yake dai kun riga kun sani, na tabbatar a cikin kunan kowanne ya haura shekarun da hukunci ya hau kansa. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin mutanen da suka kai wannan matsayi suka yi kwana 3 suna gaba a tsakaninsu, to su yi musafaha. Ma'ana kowa su gaisa da kowa, kai ka bashi hannu ya gaisa, kai ma ka bashi hannu ya gaisa. Aka ce illa gufura lahuma qabla ay yatafaraqa, face an gafarta musu zunubansu tun kafin su rabu.
Allah ya ja da aikin malam.
Idan har kuka suke kuka rasa a cikin wannan hali, to ba ku babu rahama Ubangiji.
Ni na yadda.
To.
Na yadda.
Malam Shehu, ka ba wa Malam Jora hannu ku gaisa ne.
Ni dai na yadda. Malam. Shikenan malam yayi?
To masha Allah.
To shikenan.
Malam Jora.
Shikenan.
Malam Shehu, a kiyaye. A kiyaye.
Allah ya muku albarka.
Idan ka daɗe Allah ne minon kuma min bitta kaman iwai kuma kadi. Eh, Allah rukun mu ya.
Hausa dai, Hausa dai.
Wato mai gari, ina gaya maka abubuwan da ake ta fama da su kenan yanzu a garin nan. Mutane sun kasa haƙuri. Ya kamata a ce irin wannan.
Malam Wanza.
To, Malam Wanza.
Allah gari.
Malam Idi zan ma aski.
To malam.
To Malam Uzair, a gaida wannan. A gaya mun da makwabcinka.
To ba damuwa.
Sunan na karkata.
Ba damuwa.
Eh, a ce ina gaishe shi.
Yau har dare fa muna nan fa.
Muna nan wuni nan kwana uga.
Ai yau aikin gaba ɗaya a nan za mu yi. Na gaya ma za mu ta karɓa a nan gurin.
Haka ne oga, na gani hanyar tana kyau.
Ga wani can kamar ya.
To bari ya ƙara sa.
Allah bai barka da aiki.
Daga ina haka?
Wallahi Allah bai daga gona miki.
To ya aiki?
Alhamdulillah.
To ba mu namu.
To.
Ya baka tsaraban mu.
To.
Ya damuna.
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Madalla muna godiya.
Ya kika ji wannan fitar?
Wallahi ka san me na ji? Na ji daɗi fa sosai saboda nan din ne kawai sai a hankali babu wani inda za mu je mu wannan.
Ba a fita
Amma ka ga yanzu haka na ji daɗi.
ai mu a can- A can na gaya minki za ka ɗauki yarinya ku fita hotel ku sati 2 sati 3 masu nan ka dawo da ita.
Dan Allah. To, amma fa gaskiya na ji daɗi.
Ba matsala ya ice cream ɗin nan ina gani sai wani tanda baki kike.
Ya mun daɗi fa.
Kar ki damu yanzu insha Allah na sani nan gobe ya kina ganin gobe ba matsala za mu ƙara fita.
Ba wani matsala.
Kar ki damu wannan normal ne in dai ana soyayya daman dole sai an ɗan dinga kin gane ai ana ɗan hutawa a ji a ɗan huta ai waye da sauransu.
Gaskiya ne.
To tun da na kawo ki gida ni zan koma.
Ok, ba damuwa.
Ya kike jin jikin ki yanzu normal?
Normal ne.
Kar ki damu ita soyayya daman dole sai ana ɗan hutawa. To za mu yi waya.
Ok, sai na
Kyakkyawa ta kyakkyawa ta. Bye bye.
Bye bye. Na gode. Bye bye.
Ɗan gambo, to shi ne ɗan gambo. Madalla. Gidan za ka? To shi ke nan na fito na taɓa kamar da ɗan gambo na gode. Na ɗan gaba Allah ki ma albarka. Tabawa.
Au, Alhaji, ka ƙara so kenan.
Me zan gani?
Wallahi Alhaji almajirin nan ne.
Haba ta haba tabawa. Haba dan gyara daga nan tabawa. Gyara daga nan me? Gyara da Allah. Haba Haba.
Ba a ya abu ba.
Hai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ba wanda yake zo ki zama a gidan nan. So kike duniya ta zage ni yanzu a ce ina da kuɗi, matata tana jin ruwa a rijiya.
To Alhaji, ni gidan ne ba kowa.
To
Kuma ɗan almajirin nan bai zo ba. Gashi ne ma ina son ɗan motsa jikina.
Kai safe bai zo ba almajirin?
Bai zo ba.
Ina ita wannan yarinya Maryam?
Wallahi wata ƙawarta ce ta zo ta kira ta, wai suka je za su ɗauko wani ɗan littafi wai gidansu.
Kawa?
Eh.
Littafi?
Eh.
Hajiya, wai in ta bawa ke san inda gari ya koma kuwa?
A'a, gida.
Kin san inda gari ya koma kuwa? Yarinya in da karama ce misali tana fita ba a mata faɗa. Yanzu fa yarinyar nan fa ta fa girma fa. Ta fa daga yarinyar nan fa yanzu fa ta dinga bar yarinya gangan gangan ta dinga fita waje ba a kula da ita. Ai ki da duniya a zage a ce dan ba ni na haife ta ba. Amma ko ba ni na haife ta ba sai haka ni na riƙe ta tun bata san me ruwa ba.
Gaskiya.
Har ta girma yanzu. To kin ga ko dole in kula da rayuwarta.
Park, park, park. Park, park, park. Ina hular kwananka? Ina matakunkuminka? To, ina abin kashe wuta? An kama ka. Park, park, sauka, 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 sauka. Sa!
Kai, tire mu kullum. Tire mu kullum.
Parking, park, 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 park.
Yi fakin a gefe.
Park, park.
Faka, faka. Ranan, ka mana wani.
To ni fa ta bawa gaskiya har ga Allah ban ƙauna irin wannan. Ya za a ce yarinya a ta dinga fita sakaka sakaka? Yanzu faɗa jiya fa za ki kai ta fita ya kai so huɗu.
Eh, to amma yau dai ka yi haƙuri.
Kuma garin nan ba lafiya gare shi ba. Gari ya lalace yanzu, harkar kidnappers ta yi yawa. Kidnappers ɗin nan kala biyu ce yanzu. Akwai wanda yanzu ɗauke ka za su ce miliyan kaza. Ita fa ya mace ce, in an ɗauka har katin ka ƙare a waya sai dai ka ji ana ko kuwa.
Ko me Alhaji?
Ha, to ai magana ce ta gaskiya.
A'a.
Har katin ka ƙare a waya ba za ku gama magana da su ba.
Za a yi mata faɗa. Ya haƙuri yanzu dai na nan mai magana.
To, Mu je inuwa.
Kawo Allah huce.
Sorry sir, sorry sir. Park, park, park. Je mu je wajen oga.
Ya aka yi? Ya aiki? Wanda abin ka mu ma ai duk kuskuren muke yi, kawai ka gyara mana mu gyara ma.
Kaga gida baya son sauwa, baya son wasa, me abin yi yanzu? To shikenan. Ranka daɗe. Mu je, mu je. Okay, sorry sir. Sorry, park, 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 park. Go, go, go.
A gaya masa ya ringa yau Ya ringa bin doka.
Go, go, go.
Ina jin ki ta bawa.
Haba mai gida, abun ne dai tun yana muna ji waje waje waje, abu dai da ta nema har na ji.
Ake cewa ban fitar da zakka bana ba ko me?
A'a Alhaji, kai matsalar ka ba maganar zakka ba ce.
To menene?
Magana kaya ce Alhaji, ta ake kullum. Alhaji, mikon nan akwai kuɗi amma sutura shi ɗaya.
Ta bawa, ta bawa. Amma dai sun ce akwai kuɗin ko?
Eh.
Sa suka yi dai sutura guda ɗaya ce.
Eh.
La sarki. Kin san rayuwa mutane ba su san ta ake kuɗi ba. To masu kuɗin duniya ma da za ki ji aya suka yi kuɗi sai ki riƙe baki. Eh, sai ki riƙe baki. Abin da nake so da ke ta bawa, mu je ɗaki. Zan faɗa miki da yadda aka yi.
To shi kenan.
Ta bawa, ta bawa.
Wai, mai gida, lafiya ka shigo da gudu?
Ki bari kawai, ki bari kawai, zan miki bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Jamilu ne, shi yasa da kuma wannan gurin da ke ga ina yi na shigo a firkice ɗin nan. Gaba ɗaya haicina ba ya fita. Yanzu zo ki je ki ga mai bana nan.
Salamu alaikum. Kai. Ina ma shine fito da ya gane shayi ruwa ne wallahi.
To, Malam Jamilu, kai haƙuri. Ka san Samin ne halin shi sai a hankali, ni ma nan wallahi sai addu'a.